Don Allah ku tsaya ku fahimci wannan. Ya ake hukunci akan mace mai istihala? Idan matarka ta ce maka jininta ya zarce, wanda yana daga cikin abin da yake yawan samun mata a yanzu. Kamar yadda na ce muku, amfani da contraceptives wanda suke hana ɗaukan ciki yana daga cikin abin da ke rikita jinin haila, ko ya ƙara yawa ko ya rage, ko kuma mace da ba ta istihala sai ta fara. To idan mace ta fara wannan, kai da kanka zaka iya magancewa da kai da matarka, ba ma sai ka tambayi wani malami ba, ko yar uwarka a gida, ko kuma kai malami aka tambaye ka. Wannan kuma zan gaya mana abin da ya fi komai ausat ne tsakanin mazhabobi, kowace mazhaba da irin nata, amma ga wanda ya fi sauƙi shine ka ɗora ta akan yanayin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan da muka karanta. Wannan shine amfanin al-muharrar. Kowane hadisi da yake da alaka da babi zaga ya kawo, ba sai ka je wani wuri ka nemo shi ba. A cikin littafin Bidayatul Mutafaqqihin, sharhin littafin Manhajus Salikin wa Tawdih al-Fiqh fi Din na al-Imam na Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di, ga abin da ya jero, ya ce yanda mace za ta yi. Na farko, idan mace ta ce maka tana jinin istihala kuma ya zarce, farkon abin da zaka ɗora ta a kai shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora Ummu Habiba a kai na wannan hadisin da muka karanta. Sai ka tambaye ta ka ce, da kafin wannan matsalar ta same ki nawa kwanakin hailaki? Sai ta ce maka 4. Sai ka ce mata a yaushe? Ta ce maka a farkon wata, ko ta ce maka a tsakiya, ko ta ce a ƙarshe. Ba ta san lokacin ba, don duk mace mai haila ta san yaushe take farawa, yaushe take gamawa. Idan ba ta haila kwata-kwata, tana tsammanin sa gobe ko jibi, ta sani. Haka sai ka tambaye ta, idan ta san lokacin da ta saba haila da kafin matsalar istihada ta same ta, ta hukuncinta mai sauƙi ne. Sai ka ce mata koma kan asalin al'adar ki kawai. Kuna fahimta? Shine sai ka ce mata umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki, ki tsaya akan kwanakin hailaki na da, sun magtasili wa salli. Idan kwanakin da kika saba suka kare, ki wanka, ki ci gaba da sallah. Wannan jinin ki je ki nemi magani, ba haila bace. Shikenan, abu mai sauƙi. Shi yasa galibin mata waɗanda za su kira su tambaya su ce mun, malam, jini ya wuce, wace ce? Sai in ce da ita, me yasa ya wuce, yaushe ya fara? Sai ta ce da na fara family planning, da na fara kaza. Sai in ce kafin ki fara family planning kwana nawa kike yi? Kwana 5 nake yi. A yaushe? Duk ta sani. Tana gama gaya maka, sai ka ce mata to ki koma kan kwanakin da kika saba, tunda kin gane dalilin da yasa ya canza. Inda zaki daina zaki koma kamar da. Don haka umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki. Kuna fahimtar wannan da kyau? Mace ta biyu ita ce wadda za ka tambaye ta, kina da kwanakin da kika saba haila? Sai ta ce a'a, dama gaskiya a rikice suke, dama 7 ne wata rana, wata rana 4, ni ba na ganewa ma, wata rana ma ɗan kaɗan ne sai rinka yayyankewa, ni ban sani ba. Akwai masu irin wannan. Sai ka ce mata to idan suna zuwa kina gane bambancin a cikin jinin, yana yin bambanci? Sai ta ce eh, wani lokaci yakan zo ja, wani lokaci kuma ya zo baki-baki. An ji ɗaya? Sai ka ce da ita yawwa, to bari in gaya miki ya haila take. Haila tana da siffofi guda nawa da muka faɗa? Guda 4. Siffa ta ɗaya, jinin haila baki ne, ba ja kamar yadda jinin istihala yake ba. Jinin haila yana da mai dunkulalle ne, ba tsinkakken jini ba, yana da kauri. Jinin haila yana da ƙarni, yana da wari, ba kaman jinin istihala ba. Jinin haila yana da mai, yana mai, idan aka sa shi zai iya, yana yawwa, yana mene, idan ya bushe zai baje. Wancan kuma in ya bushe sai dunkule kamar yadda jinin da ake yanka dabba yake yi. Waɗannan su ne bambanci guda 4. Sai ka ce mata ki bincika ki gani, kikan gane inda suke da bambanci? Ta ce eh, ɗayan yana da wari, ɗayan bai da wari. Duk alama ɗaya ban ta samu ya isa. Ɗayan yana da wari, ɗayan bai da wari. Na san warin jinin haila, ina ganewa. Ɗayan Yayi baki baki ɗayan kuma shi yasa ma'anan inna damal haidi damun aswad. Sai ce mata yu'rif, yana wari. Ka ji wannan? Sannan sai ka gane cewa tana gane hailan. To wannan ita ce almumayyiza. Sai ka ce mata, to kin ga yanzu ke ba kwanaki zan baki ba, tunda baki da kwanakin, ki riƙa tsayawa kina dubawa. Idan kika yi tsammanin kwanakin da kika saba haila sun zo, amma ba za ki gane yaushe ne ran da za a fara ba, duk ran da kika ga jini, ɗauka ki duba ki ga kalansa. Idan ba ta kala za ki gane ba, jiƙa a cikin ruwa, idan kika ga ya fito a dunkule, kun fahimta? Da kuma wannan in kika gan shi yayi mai ya baje, da haka dai kike ganewa. Idan ba za ki gane wannan ba ta hanyar warinsa, duk wanda kika ga alama guda ɗaya, to sai ki ce yau na fara haila. Kuna fahimta? Sai ki ci gaba da shi, kina ganin irinsa, an yi kwana 3, 4, 5, sai kika ga ya canza. To yana canzawa sai ki yi wanka, sai ki ce wannan ba jinin haila bane, jinin haila ya kare. Shine wanda inna damal haidi damun aswadu yu'raf, ana gane shi, na gane shi ya kare. Wannan shine almumayyiza. Ita ce mace ta biyu wadda ta rikice bata gane kwanakinta ba. Ana fahimta?